Ƙasar Amurka ta tsinta kanta cikin wata gagarumar zanga-zanga ta adawa da gwamnatin Trump, sai dai buƙatar masu zanga-zangan ba wai shine Trump ya sauka da kan karagar mulki ba, a'a, ya daina abin da yake kama wani sarki a ƙasar. Shi yasa masu kai wa zanga-zangar lakani da No King Protest. Sai dai Trump ya mai musu martani ta hanyar da ya kware, wato yi musu shagwabe a shafukan sada zumunta. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanan labaran. Ƙasar Japan ta samu Prime Minister mace ta farko a tarihi bayan ƙasar ta shaida shugabanni biyar a tsakanin shekaru 5. Kazalika za ku cewa babban gidan tarihi na Faransa ya shaida wata sata mafi ban mamaki da rana tsaka, kuma a ƙasa da mintuna 4, inda aka kwashe kayan alatu mafi daraja da tsada. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A wannan ƙarshen makon, Amurka miliyan 7 ne suka fito kan titina, wato mutum guda a cikin mutane 40 na al'ummar ƙasar, inda suka fito domin gudanar da zanga-zangar da ake kira No Kings, wato ba sarki. Zanga-zanga ce da aka shirya domin nuna adawa da shugaba Trump da tsarin gwamnatinsa. Ga kuma yadda al'amarin ya faru. Zanga-zanga dai ta soma ne a manyan biranen Amurka, kama daga Chicago zuwa New York, Washington har zuwa Los Angeles. Ta ƙananan garuruka mutane sun fito. Mutane miliyan 7 ne suka taru a garuruwa da birane fiye da 2,700. Abin da ya sa wannan zanga-zanga ta zama ɗaya daga cikin mafi girma a tarihin Amurka. Kuma ba iya zalla fararen hula ba ne, har da 'yan siyasa sun shiga tattakin, da shugabannin jam'iyyar Democrat, gwamnati har zuwa sanatoci.
Here to remind people to
Na fito ne domin in taya mutanen mu ɗaga muryar da ke cewa babu sarki, babu mulkin kama karya, dimokuraɗiyya kawai.
We are here to tell
Muna nan ne domin faɗawa 'yan majalisa cewa abin da ke faruwa a gwamnatinmu ba daidai ba ne. Dole ne su dakatar da wannan shugaban mai taurin kai idan mutanensa masu amsa masa e kawai. Duk da girman wannan zanga-zanga, ta kasance cikin lumana, babu tashin hankali, babu rikici, babu wanda aka kama. Lokaci na ƙarshe da Amurka ta shirya irin wannan babban gangami shine a shekarar 2020 lokacin mutuwar George Floyd, wanda wani jami'in ɗan sanda na ƙasar ya kashe. Waccan zanga-zangar ta shafi batun wariyar launin fata, 'yan sanda da adalci. Amma wannan ta yanzu ta shafi dimokuraɗiyya ne ita kanta. A gaskiya batun No Kings ba wai batu ba ne da ya shafi ɓangare guda kawai. Wata haɗaɗɗiyar ƙungiya ce ta jama'a, ma'aikata, 'yan gari, kowannensu da dalilinsa. Wasu suna adawa da yaƙi da baƙin haure da gwamnatin ta ƙaddamar, wasu suna adawa da hana 'yan jarida magana, wasu kuma suna adawa da yadda ake amfani da sojoji a cikin gari. Sai dai dukkan su muryar su guda. Amurka ba masarauta ba ce da wani shugaba zai yadda yake so. Babu ta yadda za a tafiyar da gwamnatinsa ta hanyar amfani da ra'ayin mutum guda kawai. Amma shin ta ne Trump yake mayar da martani ga dukkan wani al'amari? Yana mayar da martani kamar yadda ya saba asalinsa na Trump. Bai karyata ba, sai ma ƙara zafin al'amarin da ya. A shafin na Truth Social ya wallafa wani bidiyo da aka kirkira da fasahar AI, inda aka nuna shi yana tuka jirgin sama da aka rubuta King Trump a jikinsa, sannan yana zuba masu zanga-zanga kashi ta sama. Ba da jimawa ba mataimakinsa JD Vance ya riƙa yada wani hoto da ke nuna Trump ɗin sanye da hular sarauta. Sun ce da wasa suke yi, amma ma'anar hoton a bayyane take. Shugaba Trump na jin daɗin ra'ayin mulkin kama karya. Wannan ne yasa miliyoyin mutane suka fito kan titina. Sai dai tambayar a nan ita ce, menene zai biyo baya? Domin mutane miliyan 7 ba ƙaramin adadi ba ne. Duk zanga-zangar ta kai girman wannan za ta iya girgiza kowace gwamnati a duniya. Fadar White House na ƙoƙarin nuna kamar babu komai, amma akwai alamun cewa tasirin abin na iya zurfafa. Da farko, fannin siyasa. Zaɓen tsakiyar wa'adin mulki, wato midterm election, yana nan zuwa nan da ƙasa shekara guda. Kuma yawancin wannan zanga-zanga tana gudana ne a muhimman jihohi da ake ji da su, kamar Michigan, Pennsylvania, Georgia da Arizona. Su ne waɗanda suka yanke hukunci ga zaɓuka biyu da suka gabata. Idan har ƙaramin kaso daga cikin waɗannan masu zanga-zanga suka sauya fushinsu zuwa ƙuri'u, jam'iyyar Republicans za ta iya rasa majalisa gabaki ɗaya, kuma Trump ya san da haka. Ya hau kan mulki ƙasa da shekara guda da suka wuce da babban goyon baya, yanzu kuma miliyoyin mutane sun fito suna adawa da shi, wanda ke nuna cewa matsayinsa ya ragu a zukatan al'umma. Rahotanni sun bayyana cewa amincewar jama'a da shi ya faɗi zuwa kaso 37 cikin 100, yayin da mutane ke ci gaba damuwa da hawa farashin kayayyaki da rashin aikin yi. Sai dai akwai gaskiya guda ɗaya. Ba kowace zanga-zanga ba ce ke sauya abubuwa a siyasance. Mun ga alamun hakan a zanga-zangar ta gudana ta George Floyd. Ta kasance mai girma sosai, amma yawanci gyare-gyare kawai aka yi a majalisa. Abin da ya bambanta a wannan karo shine cewa wannan batu yana cikin siyasa tsundum. Ya shafi kujerar shugaban ƙasa kai tsaye, wanda yasa ba za a iya yin watsi da ita ba. Hatta wasu daga cikin 'yan jam'iyyar Republicans sun fara nuna damuwarsu, sun je idan hoton Trump sanye da rawani ya zama alamar jam'iyyar su, zai iya koran masu ra'ayin tsaka-tsaki. Shi yasa ma masana suka ce abin ya damu Trump a ɓoye.
Wannan zanga-zanga ba za ta kore shi kai tsaye daga ofishi ba, amma tana bayyana abu mai zurfi: ƙasar ta gaji da tsarin shugabanci mai ƙarfin iko fiye da kima. A bayyane ke zanga-zanga kan tituna ba za ta kifar da shugaban ƙasar ba, sai dai suna iya girgiza tubalin da ke kare shi. Yanzu kuma mu leƙa ƙasar Japan, ƙasar da aka santa da fasahar zamani, ƙarfin tattalin arziki da tsarin al'adu a duniya baki ɗaya. A wannan karo Japan ɗin ta ƙara zuwa farko a kanun labaran duniya domin ta samu wani sabon tarihi. An samu Prime Minister mace ta farko a tarihin ƙasar. Sunanta Takaichi, mace ce mai ra'ayin riƙau, kuma yanzu ita ke jagorantar ƙasa ta biyar mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Zaɓen nata da aka yi ya zo ne a wani lokaci mai wahalar gaske, lokacin da siyasar Tokyo ke cikin rashin tabbas. Japan ta samu Prime Minister fiye da guda biyar a cikin shekaru 5, wato Prime Minister ɗaya duk a shekara guda, yayin da aminci tsakanin gwamnati da al'ummar ƙasa ya rushe. Prime Minister na baya Shigeru Ishiba ya yi murabus ne bayan da haɗin gwiwar jam'iyyarsa ta wargaje. Sunan jam'iyyar tasa LDP, Liberal Democratic Party. Jam'iyyarsa ita ce jam'iyya mafi daɗewa tana mulki a Japan. Sai dai a kwanan nan ta rasa abokiyar haɗin gwiwar da suka shafa fiye da shekaru 25 suna tare da ita. Dalili kuwa shine rashin gaskiya da manufofi na riƙau. Da haka haɗin gwiwar ya rushe. Gwamnatin bata da isassun kujeru a majalisa, dole suka nemi sabuwar jam'iyyar da za su haɗa kai, amma har yanzu ba su da wani rinjaye a majalisar dokokin ƙasar. Wannan shine abin da sabuwar Prime Minister Takaichi ta gada: gwamnati mai rauni, majalisa da ta kasa kashi-kashi, da jama'a da ke rasa amincewa da shugabanninsu. Amma duk da wannan, hawan nata ya kasance kafa sabon tarihi, domin siyasar Japan tun da daɗewa tana hannun maza ne zalla. Wannan bambanci na jinsi ya kasance mai zurfin gaske a siyasar Japan. Ku duba jerin ƙasashen duniya 148 da aka auna giɓin jinsi, Japan ita ta zo ta 118, wato ƙasar da tafi sauran ƙasashen G7 rauni a wannan fanni. A majalisar wakilai na ƙasa, wato Lower House, mata ba su wuce kaso 10 cikin 100. A cikin ƙasashen G7 matsakaicin kashi na mata a majalisa bai wuce kaso 30 ba cikin 100. A cikin jam'iyyar LDP da ke mulki, mata ba su wuce kaso 13 ba cikin 100. Wannan bambanci ba kawai a lissafi ba ne, har a taruka manya-manya sun bayyana. A shekarar 2023, lokacin da aka shirya taron ƙarfafawa mata gwiwa na duniya, wato Women's Empowerment Summit, ƙasar Japan namiji ta tura ya wakilce ta a wannan guri, wanda ya nuna yadda maza ke da rinjaye a siyasar baki ɗaya. Amma yanzu wannan sabon Prime Minister Takaichi ta sauya labarin, wanda har ma al'ummar Japan suke kiranta da Iron Lady, wato macen ƙarfe. Kamar na gaya muku, mace ce mai tsaron ra'ayi. Ana kiranta da China Hawk saboda ta tsani ƙasar Sin. Tana adawa da yadda Beijing ke ci gaba da ƙarfafa sojinta. Tana son Japan ta ƙara ƙarfin tsaronta ita ma. A cikin manufofinta tana da shirin ƙarfafa tsauraran dokoki a fannin shige da fice, wato yaƙi da 'yan baƙin haure. Wani saƙo da ya ja hankalin masu kishin ƙasa. Amma ta ɓangaren da ya shafi daidaiton jinsi, tarihinta ya kasance mai ruɗani. A baya ta alƙawarin kafa gwamnati irin ta ƙasashen Nordic kamar Finland ko Norway, inda mata ke riƙe da har kaso 60 cikin 100 na mukaman ministoci. Sai dai a lokacin da ta bayyana suna ministocinta, mata biyu ne kacal daga cikin ministoci 18, wanda hakan ke nufin cewa bata bi wancan tsarin da ta yi alƙawari ba. Haka zuwan nata ya girgiza kasuwar zuba hannayen jari ta Japan, wato stock market. Farashin komai ya tashi zuwa mafi girma a tarihi, saboda 'yan kasuwar na sa ran cewa za ta kashe kuɗi sosai a gwamnatinta. Sai dai kuma kuɗin ƙasar yen ya sauka zuwa mataki mafi ƙasa a cikin kwanaki 6. Takaichi dai tana da aiki mai nauyi a gabanta saboda babban gwaji ne yake zuwa. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai kai ziyara ƙasar a ƙarshen wannan wata. Ƙasar Japan da yana shaida wani sabon zamani na siyasa, wani lokaci da zai gwada tsarinta, manufofi da kuma tambaya kan cewa shin al'ummar ƙasar za su amince da wannan sabuwar hanya da suke kai. Zuwan Takaichi dai yana da ma'ana mai zurfin gaske, amma tambayar ita ce, shin za ta iya kawo ainihin canjin da ake buƙata? Za ta iya gina makomar da ta dace da burin al'ummar ƙasar? Za mu ci gaba bibiyar al'amarin tare zuwa musan da ku duk wani hali da ake ciki. A ƙasar Faransa kuma an yi wata sata da babu wanda ya taɓa zato, ba cikin dare ba, da rana tsaka, a ɗaya daga cikin gidajen tarihi mafi suna a duniya, kuma a cikin mintuna 4 kacal wata ƙungiya ta 'yan fashi ta yi abin da ya girgiza Faransa har ma da duniya baki ɗaya. Sun shammaci masu gadi, sun karya tsarin tsaro na zamani, sun kuma tsere da kayan ado da sarakuna da sarauniyan Faransa suka taɓa sawa. Al'amarin da ya faru ne a gidan tarihin Louvre, wanda yake ɗauke da sanannen zanen nan na Mona Lisa. Shine ɗaya daga cikin manyan gidajen tarihin da ake tsaro kamar sansanin soji, amma a wannan karo an karya kare sa fiye da yadda aka taɓa yi a baya. Ga kuma yadda al'amarin ya faru kamar da rahotanni suka bayyana. Abin ya fara ne kamar kowace safiyar ranar Lahadi a birnin Paris. Kamar yadda aka saba, masu kyamarori na taruwa a bakin gidan tarihin domin a ba su damar shiga su ɗauki hotunan Mona Lisa da sauran kayayyaki na tarihi. Amma da misalin ƙarfe 9:30 na safe, Gidan tarihin da ya fi kowane shahara a duniya ya koma abin harin 'yan fashi na zamani. Wata babban motar truck ta faka a gefen titi kusa da kogin Seine. Mutane huɗu suka fito a daga cikin ta sanye da abin rufe fuska, wato mask. Babu bindigu a hannunsu, babu wani nau'i na makami face kayan aiki da kuma zanen shirinsu. Daga cikin motar suka mika tsani mai inji zuwa tagar bene na farko wanda ya kai su kai tsaye cikin Gallery of Apollo, wanda yake ɗauke da kayan sarauta na Faransa. Gilashin tagar an yanka shi cikin tsari na ƙwarewa, ba wai fasa shi aka yi ba, sannan suka shiga ciki. Masu gadin sun tsorata da na'urar yankan ƙarfe da ake kira da angle grinder. Ma'aikatan suka kunna dokar tsaro, security protocol, suka fara fitar da baki, sannan ƙungiyar ta fara aikinta. Nan take suka yi awon gaba da wasu manyan akwatuna guda biyu da ke ɗauke da kayan ado na sarakuna tun daga karni na 19. A cikinsu akwai wata sarƙa mai duwatsu da ake kira da Emerald Necklace da Sarki Napoleon ya baiwa matarsa. Haka akwai hular sarauta mai ɗauke da duwatsu lu'ulu'u da gwal da Sarauniya Marie Amelie ta taɓa sawa. Haɗi da wani abun gaban riga da sarakuna ke sa ana ce da shi da Royal Brooch, mallakin wata sarauniya da ake kira da Eugenie. Gabaki da wannan al'amari fa ya faru ne a ƙasa da mintuna 4 kacal. Kayan tarihi guda takwas suka ɓace. Hanyar tserawar tasu ma a lissafa take. Babura biyu suna jira a ƙasa, yayin da 'yan fashi biyu suka sauko da kayan suka hau kan wannan mashina suka shige cikin cunkoson ababen hawa a babban titi na birnin Paris. Kafin su tafi ma sun yi ƙoƙarin ƙona motar da suka zo da ita, sai dai nan take ɗaya daga cikin masu gadin gurin ya kashe wutar. Kuma kafin jami'an 'yan sanda su iso tuni suka ɓace. Hakan kuma ya haifar da fushi sosai a faɗin ƙasar Faransa, sannan labarin ya bazu sosai a faɗin duniya. Rahotanni sun nuna cewa wasu ɓangare na Gallery of Apollo ɗin ba shi da kyamarori na CCTV, balantana a ga mutanen da suka shiga gurin. Sannan wani sanata ya bayyana cewa na'urar da ke ƙara idan an shiga domin sata ta yanke makonni da dama da suka gabata. Kuma 'yan sandan ƙasar ta alakanta wannan sata da ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin masu laifi a ƙasar. A yanzu haka sun kaddamar da bincike, an sa mutane kimanin 60 suna aiki suna duba kyamarori na CCTV da hanyoyin da suka bi suka tsere domin duba yiwuwar ko sun bar ƙasar. Sai dai masana sun yi gargaɗin cewa lokaci na ƙurewa. Shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya kira wannan sata da hari kan tarihin Faransa. 'Yan adawa kuma sun ce abun kunya ne ga ƙasar. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da gidan tarihin na Louvre yake fuskantar sata, sai dai wannan ta kasance mafi makura. A shekarar 1911 wani ɗan ƙasar Italiya ya sace hoton Mona Lisa bayan ya ɓoye a cikin gidan da daddare. A shekarar 1998 an sace wani zane a gidan tarihin da har yanzu ba a iya gano shi ba. To dai sai waɗannan 'yan fashi sun sace kaya, kuma an gargaɗin cewa idan har ba a gano su da wuri ba suna iya narkawa a sayar da su a kasuwar bayan fage. 'Yan sanda kuma sun kaddamar da babban bincike. Abin tambaya yanzu ita ce, ya ne mutane huɗu kacal a cikin mintuna 4 kacal suka shiga gidan tarihi mafi girma a duniya suka sace kayan tarihin sarautar Faransa ba tare da sun bar sahu ba?
To masu kallon, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fcent shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin idan ka tara su za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20 har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section.
Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan ka taɓa register fakat. Kana yin login nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala.
Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Ciao.
Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.